Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbai, iyyakum wal julus bituruqat, ina muku kashedi game da zama akan hanyoyi, irin fada fada da majalisi majalisi wanda suke bisa hanya. Za ga an zo an zauna an ɗora shayi ana kallon masu wucewa. Annabi ce ina muku kashedi da zama akan hanyoyi. Sai sahabbai suka ce, malana min majalisina buddun natahaddathu fiha, ba mu da wani wuri wanda za mu zauna mu yi hira mu ɗauke ma tsakanin mu kewa na rayuwa na yau da kullum, mu tattauna akan harkokinmu sai wannan. Ba mu da wani wuri sai wannan wuri wanda ke kan hanya, majalisi kan hanya, fada kan hanya. Annabi ce to shikenan, idza abaitum illa almajlisa fa a'tu at-tariqa haqqa. Idan kun ƙi ku zauna wani wuri sai wannan majalisi wanda ke kan gaɓar hanya, to ku bai wa hanya haƙƙinta. Kaga musulunci jama'a, hatta hanya yana da haƙƙi, tana da haƙƙi. Balle matarka, balle ɗanka, balle malaminka, balle shugabanka, balle abokanka. Hanya yana da haƙƙi a musulunci. Annabi ce ku bai wa hanya haƙƙinta. Sahabbai suka ce, wa ma haqqu tariqi ya rasulullah, menene haƙƙin hanya ya ma'aikin Allah? Sai manzon Allah ya ce, na farko ghaddul basari, rintsa ido. Ba wai ka rihe ido ba ka ce ka taka wani kwalba ko ka ji ciwo, a'a, ka rintse ganinka. Wata ta wuce baka ganta ba, ya kalanta yake, doguwa ce, gajera, fara ce, siririya, kakkabra, mai riga ja, duk ban gani ba. Shine ghaddul basari, rintsa idanu. Wa kafful adha, da kuma kamewa game da cutarwa. Wani ya wuce kun zage shi, wani ya wuce kun yi da shi, wannan wa kafful adha. Ko kuma duk wani abu wanda akwai a bisa hanya ku ɗauke. Da dama za ga in aka yi ruwa, mutane sai su dinga jera burguna da itace ƙofar gidansu ta yadda za su hana masu wucewa su ɗan raba ka su shiga cikin ruwa. Wannan cutar da masu wucewa ne, wallahi cutar da masu wucewa ne. Wata rana na wuce ƙofar wata bayar Allah ta sanya itace ta rihe ƙofa, wai an yi ruwa, kuma wurin da za mu wuce ɗin ruwa ne. Sai na ɗaga iccen sai na wuce, sai ta wuto za ta mani faɗa. Na ce mata, mama lahiya, ya za ka ɗaga icce ka wuce? Na ce to nan ruwa ne. Ta ce don me zan ɗauke mata icce? Na ce mamma, na ce idan da za ki ɗauke iccen nan mutane su wuce za ki samu lada. Ta ce ke da Allah. Wata ɗibgegiyar jahila, ka sa gurin matan jahilai wanda kana ce musu Allah kana ga aljanna suna wuta za su faɗa. Allah ya tsare mu. Dan haka duk wani abu da zai cutar da mutane bisa hanya jama'a ku kiyaye shi. Wani kwalba ku share, wani kaya ku ɗauke. Wannan shine wa kafful adha. Abu na uku shine waraddu salami, mayar da sallama. Idan an muku sallama ku mayar. A wasu zaka ga tsabar duniyanci da rashin sanin addini. Wani zai zo wucewa mutane ma sun musu matsayi, ba kowa yake amsa sallamar shi ba. Idan kai talaka ne, bawan Allah miskini, baka da komai, in ka zo wucewa sai kai ta daka sallama, ba a ji ka ba, an ji ka ba a ji ka ba. Amma wani ya zo aka gan shi mutum ne wani gize, sai ka ga bai yi sallama ma ana wa alaikum salam. Allah ka shirye mu. Da haka mayar da sallama, in an muku sallama ku mai da wannan haƙƙi ne na hanya. Sai annabi ce wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da mummuna. Wato daga cikin haƙƙoƙin hanya guda biyar, na farko rintse ido, na biyu kamewa daga cutarwa, na uku mayar da sallama, na huɗu umarni da kyakkyawa, na biyar hani da mummuna. Ya Allah ka sa mu cikin waɗanda in suka zauna bisa hanya ko kuma fada wanda ke kan bisa hanya za su ba hanya haƙƙinta.